Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 120. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa daga yau shine a ba ku labaran cewa wa'annan bayan Allah wa'anda suka biyo ku gidajenku, suka biyo ku kasuwanninku, suka bi ku maƙwabta, suka bi ku cikin dare da rana, suka biyo ku majalisunku, suka bi ku cikin sanyi, cikin rana, cikin damana, cikin hazo, suka yi muku 'yar murya, suka yi takuta ƙuri'a wurinku, suka ce don Allah ku ba su amanar ƙuri'a don su mulke ku, su sarrafa dukiyarku, cewa in kun ba su amana ba za su ci amana ba, ba za su cuce ku ba, ba za su ha'ince ku ba. Muna so ba ku labarin cewa wa'annan bayan Allah suna nan suna cin amanarku, suna nan suna zaluntar ku, suna nan suna yi maku algush, suna nan suna maku sama da faɗi, kuma wajen da haka suna ci gaba da tsorata ku, su birgita ku, su tada maku hankali. To wannan matashiya ce cewa ku shirya katuttukan zaɓenku. Zaɓe na nan zuwa. Duk wanda kuka fahimci ya zalunce ku, ya cuce ku, ya ha'ince ku, ku amfani da ƙuri'a ku kore shi, ku zaɓi wa'anda za su tausaya muku, su riƙe muku amana, su shimfiɗa adalci a doron ƙasa. Kafin ci gaba da shirin nan, ga saƙonni. Rashin kunya dai irin na gwamnati, musamman wannan gwamnatin ta Masari. Sai ga ran 7 ga watan 8, 2019, 7 ga watan 8, an cire kuɗi miliyan 442, kusan rabin biliyan. Daga ina? Daga akawun ɗin haɗin gwiwa tsakanin ƙananan hukumomi da gwamnatin jiha. Mai wace lamba? Mai lamba 0007625411, State Joint Local Government Account. Wane banki? Bankin Access. Me aka ce za a yi da kuɗin? Kawai wai project da security a local government. Bayan sakataren gwamnati da kanshi yake cewa ƙananan hukumomi 34 suna ba da miliyan 150 kowane wata uku a matsayin gudunmuwarsu ta maganar security. Sai ga an cire kuɗi miliyan 442, kuma a wannan watan da na 7 ga watan 8, local government sun ba da wannan kuɗin miliyan 150 daban. Sai ga an ƙara cire miliyan 442 da sunan wai security na local government. To in dai akwai security a local government, ƙananan hukumomi guda 10 ba su da security. Mutane sun bar gidajensu, sun koma 'yan gudun hijira, an kore su daga gonaki, ba wurin kwanciya, ba abinci. Wani security ake magana? Security ne kawai na yaudara, na cuta, na ƙarya. Mun bakku da Allah, mun bakku da fitowar rana da faɗuwarta. 'Yan gudun hijira sun bakku da Allah, sun bakku da fitowar rana da faɗuwarta. Daɗin gobe saurin zuwa. Ita wannan fitowa takenta shine barewa ba za ta yi gudu ba 'ya'yanta su yi rarrafe. Kashi na 7, wanda za ta ba ku labarin ƙarairayin Anas Malik, Accountant General, da kuma Ahmed Entumaki, wanda shine Permanent Secretary na Ministry for Local Government yanzu, ɗan lelen sakataren gwamnati, ɗan lelen Masari, shafaffe da mai. Ga saƙonni kafin nan. Muna nan dai muna jira hukumar SUBEB ko kuma gwamnatin jihar Katsina ta fito ta yi mutanen jihar Katsina bayani na gaskiya. Menene alaƙa hukumar SUBEB ko Ko kuma menene alaƙar gwamnatin jihar Katsina da kamfanin giya na Nigerian Breweries? Kasancewar tabbatattun takardu a hannu sun tabbatar da cewa 25 ga watan 1 2019 kamfanin na giya ya zuba kuɗi fiye da miliyan 25 a cikin asusun ajiya na Subeb. Shi yasa muke tambaya, wannan kuɗin shin hukumar Subeb ta zuba jari ne a kamfanin giya na Subeb an fara kawo mata riba? Ko talauci ya kai ga talauci na jihar Katsina an fara tunkara kamfanin giya ya kawo mutanen jihar Katsina ɗauki, ko kuma akwai abin da ake ɓoyo? A fito a mana bayani, muna da haƙƙi. 'Yan gratuity da 'yan fensho, dan yanzu akwai 'yan pension da ba a biya kuɗi ba a local government bai ba su gratuity ba. Sannan akwai 'yan gratuity na jiha wanda shekara 2 an ƙi biyan su kuɗinsu, bayan kasancewa ma akwai wanda sun gama aiki kwanan nan ko wata 2 ba su yi ba, ana biyan su pension da gratuity saboda suna da uwa a murhu. Amma marasa gata suna na shekara 2 ba gratuity, ba magana mai daɗi. Kullun sa rana ake, kullun saɓa ranar nan ake. Dama maƙaryaci an san shi da saɓa alƙawari. Da 'yan gratuity da 'yan kwangila da aka riƙe ma kuɗaɗe a ƙananan hukumomi da jiha don ba su da gata, da 'yan gudun hijira da 'yan scholarship da 'yan casual da yara waɗanda ke koyan aikin lafiya a Daura da Kankiya, suna nan sun sa ido. An tauye masu haƙƙi, an danne masu haƙƙi, an tauye masu bakin magana, an hana su kai koke, an tsorata su, an firgita su. Kai ka ce ba 'yan jiha ba ne ba, kuma kai ka ce gobe ba za ta zo ba. Wa'annan mutane masu wa'annan hakkoki, ku ci gaba da kai kuka wajen Allah. Ku yi sallah ƙiyamar laili, ku yi azumi, ku yi sadaka, ku yi dukkan wani aiki na alheri, ku yi tawassul da wannan aikin. Insha Allah sai Allah ya ƙwato muku hakkokinku daga hannun azzaliman da suka danne ku, azzaliman da ke firgita ku, azzaliman da ke tsoratar da ku. Insha Allahu kuna zaune za a kama ku hakinku. Ƙarfin addu'a ba abin da ya gagari Allah. A ci gaba da shirin za mu ci gaba da kawo muku labarin irin ƙarerayin da Anas Malik ya yi accountant general a yayin da yake buɗe asusun ajiya a bankuna daban-daban. A bankin GT ya buɗe akawun guda 3 da sunan Anas Malik, inda ya ba da labarin cewa an haife shi 9 ga watan 10 1969. A bankin Unity Bank ya buɗe akawun guda ɗaya, ya ce sunan shi Malik Anas, an haife shi 9 ga watan 10 1969. A Access Bank ya buɗe asusun ajiya guda ɗaya da sunan Anas Malik, ya ce an haife shi 9 ga watan 10 1969. Ya je Fidelity Bank ya buɗe akawun da sunan Malik Anas, ya ce an haife shi 9 ga watan 10 1969. Ya je Zenith Bank ya ce sunan shi Malik Anas, ranar haihuwar shi 9 ga watan 1 1969. Ya je UBA ya ce sunan shi Anas Malik, an haife shi 8 ga watan 10 1969. Ya je Fidelity Bank ya buɗe akawun guda biyu, ya ce sunan shi Malik Anas, an haife shi 28 ga watan 10 1970. Wannan shine ma'ajin kuɗi. Ga ƙarya ga amana kuɗi a hannunsa, kuma ya san ƙarya babu shi malami ne, ba babba ba ƙarama, mai ilimi ne. Saboda ka ya kamata ya yi tadabburi na wannan ƙaryar, ya ƙoƙarin ɗora wannan ƙarya akan sunnan manzo da kuma Alƙur'ani, ya yi gyara cikin gaugawa. Ƙarya na kawo ha'inci, ha'inci na jan yaudara da cuta da sama da faɗi. Wannan ƙarerayin Anas Malik za mu ɗora muku su tare da wannan murya insha Allah. Sai na biyu, Ahmed ‘Yan Tumaki, babban sakatare a ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Katsina, wanda bai isa zan famanan sakatare ba, aka ɗauko shi aka ba shi famanan sakatare. Saboda me? Ɗan lelan sakataren gwamnati ne kuma ɗan lelan gwamna ne. Ahmed ya je First Bank Ya ce sunan shi 'Yan Tumaki Abubakar Ahmed, an haife shi 24 ga watan 1 1964. Sai ya je Fidelity Bank, sai ya ce sunan shi Garba Ahmed 'Yan Tumaki. Sai ce an a Fidelity Bank, sai ce a haife shi 24 ga watan 1 1964. Da ya je Skye Bank, sai ce sunan shi Garba Ahmed 'Yan Tumak, 14 ga watan 1 1964. Da ya ƙara zuwa Skye Bank, sai ce sunan shi Alhaji Abubakar Ahmed 'Yan Tumaki, an haife shi 14 ga watan 1 1964. Da ya je UBA, sai ya ce sunan shi Ahmed 'Yan Tumaki Garba, an haife shi 13 ga watan 1 1964. Da ya je GT Bank, sai ce sunan shi 'Yan Tumaki Abubakar A, an haife shi 8 ga watan 6 1964. Mutum ɗaya, fuska iri ɗaya, sunaye daban-daban, ranakun haihuwa mabambanta. Lalle akwai abin da ake koya a nan ciki. Ita ma wannan ƙaryar ta Ahmed 'Yan Tumaki ga ta nan an haɗa muku tare da ta Anas Malik, an sa muku a wannan murya. Wannan Anas Malik ɗin wai shi ne ya je wurare daban-daban yana ikirarin cewa mun ban Mahadi da takaddunsa, mu har riga mun yi takaddunmu. Daɗin abin, Allah da ke sama yana kallon kowa, Allah da ke ƙasa yana ganin komi. Akwai abin da bai canzuwa har abada. Me ke bai canzuwa? Ƙarya ba ta komawa gaskiya, gaskiya ta koma ƙarya. Ƙarya ne. Sunnar Allah ko ba ɗan ko ba ko ba ko ba ko yadda za a kai a shekara ko min tsawon lokaci, gaskiya sai ta tabbata. Kuma komin tsawon lokaci ƙarya sai ta bayyana. Ƙarya ku ta riga ta bayyana. Dama can fitowa daban-daban daban-daban. Na sha ba mutane labarai fiye da wata 5 da ya wuce cewa ana nan a ƙananan hukumomi, ana nan a jiha, ana ta canza takardu, ana ta canza books of accounts, ana canza bococi, ana canza releases, ana canza komi, wai don a ɓatar da sawun sata da yaudara da ƙarya da cuta. Wallahi tallahi ƙarya ne. Akwai abin da bai canzuwa har abada. Ƙarya ba ta komawa gaskiya, gaskiya ta koma ƙarya. Wa makaru wa makarallah wa makarna makaru wallahu khairul makirin. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma.